Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Da farko dai za dai ku ji alhamdulillahi masha Allah yadda gwamnatin ƙasar ta Algeria, mana dai shugaban ƙasar Tebboune Abdulmajid da kansa ne dai ya fito ya ba wa gwamnatin ƙasar ta Nijar haƙuri akan irin cin zarafi da aka yi wa 'yan ƙasar ta Nijar a Algeria. Yayin da kuma shugaban ƙasar ya bayyana akan cewa insha Allah ba za a ƙara cin zarafin 'yan Nijar a mazauna Algeria ba, kuma kazalika ai Algeria kamar gida ne ga 'yan Nijar. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda ƙungiyoyin tsoffin 'yan tawayen ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka goyi bayan Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani akan cewa a kori sojojin ƙasar Amurka kwata-kwata kwata-kwata su fice su bar ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Shi sa dai masu sauraro muke so don Allah da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe, sannan kuma da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma da kan irin furucin da shugaban ƙasar ta Algeria Tebboune Abdulmajid ya yi akan irin yadda ake cin zarafin 'yan ƙasar ta Nijar mazauna Algeria, yayin da dai ya bayyana akan cewa Algeria kamar gida ne dai ga 'yan Nijar. Amma ma sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Bayan da yadda tura ke ci gaba da ƙara kaiwa bango tsakanin ƙasar Algeria da kuma Nijar, musamman ma irin yadda sojojin ƙasar da kuma mahukuntan Algeria suke ci gaba da cin zarafin al'ummar Nijar mazauna ƙasar ta Algeria, yayin da dai har aka gayyato jakadar ƙasar ta Algeria zuwa jamhuriyar Nijar domin tattaunawa da kuma hanyoyin da za a bi domin samo mafita kan irin cin mutunci da ake yi wa 'yan Nijar mazauna ƙasar ta Algeria. Sai dai kuma kwatsam yau dai aka ji shugaban ƙasar ta Algeria ya fito yana ba wa gwamnatin Nijar haƙuri da kuma ƙara kira ga 'yan Nijar mazauna Algeria akan cewa tabbas Algeria dai kamar gida ne a gun 'yan Nijar, kuma insha Allah duk irin wannan cin zarafin al'umma da ake ya zo ƙarshe, insha Allah ba za a ƙara komawa ba, don haka za a koma a rungume zaman lafiya a ci gaba da hurɗa kamar yadda aka saba. Amma sai dai kuma shugaban ƙasar ya dai bayyana akan cewa tare kuma da kira ga 'yan Nijar din mazauna Algeria akan cewa su ma kamata su ci gaba da bin dokan da ƙasa ta tanadar, su ma su ci gaba da bi domin hanyoyin da za su bi domin kaucewa irin abubuwan da ke ci gaba da faruwa da su, musamman ma da irin yadda 'yan Nijar suka bayyana mahukunta suna ci gaba da cin zarafin su, a kama su a daka, a ƙwace abubuwa, da ƙarshe ma a tura su zuwa gidan kaso. Haka ne dai yasa gwamnatin jamhuriyar ta gaba za ta jure ba, nan take ta fara tura da tawaga aka fara kwaso mata 'ya'yan ƙasar tata domin a dawo da su gida. Sai dai kuma tabbas dai dubbannin al'umma, musamman ma da 'yan ƙasar ta Nijar, sun bayyana irin takaicin su akan irin yadda 'yan ƙasar ta Algeria da kuma gwamnatin Algeria suke ci gaba da cin mutuncin 'yan Nijar mazauna ƙasar ta Algeria, yayin da dai suka bayyana kan cewa tabbas wannan fa ba adalci ba ne, kuma kazalika bai kamata ce kasa kamar Algeria ta ringa cin zarafin al'ummar Nijar ba. Hakan ne dai sa shugaban ƙasar ya fito ya bada haƙuri. Idan kuma dai muka garzaya batun irin takun tsaka da ke tsakanin ƙasar Amurka da kuma jamhuriyar Nijar, inda dai har yanzu dai takun tsaka da kuma dangantaka na ci gaba da ƙara tsami tsakanin Amurka da kuma ƙasar ta jamhuriyar Nijar, duk da ita dai Amurka ta buƙaci dai da gwamnatin Nijar din da ta bar sojojinta da kuma 'yan diflomasiyyar nata su ci gaba da gudanar da aikin ceton ƙasa a jamhuriyar Nijar kamar da suka bayyana. Ita dai Amurka ta bayyana akan cewa tana gudanar da aikin ceton ƙasa ne a jamhuriyar Nijar, sai dai ita kuma gwamnatin Nijar din ta zargi Amurka akan cewa da saba wasu ka'idoji. Sai dai kuma ƙungiyar tsaffin 'yan tawayen Nijar sun bada goyon bayan su akan korar sojojin Amurka daga ƙasar tasu. Ƙungiyar tsoffin 'yan tawayen arewacin jamhuriyar Nijar sun goyi bayan matakin majalisar sojan Nijar ta CNSP na kawo ƙarshen yarjejeniyar soji tsakanin ƙasar da Amurka. Tsoffin 'yan tawayen, waɗanda suka hada da cikin wani kwamitin 'yan sa kai don kishin ƙasa UNVP, sun fitar da sanarwar ne a ranar Asabar 30 ga watan Maris ɗin shekara ta 2024 a Agadez da ke ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Da farko dai kwamitin ya jinjina wa shugaban ƙasar, shugaban sojojin Janar Abdurrahman Tchiani, kan wannan mataki na yanke yarjejeniyar soji da ƙasar ta Amurka da suka ce ba ta mutunta dokokin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. 'Yan ƙungiyar UNVP sun fitar da sanarwar ne tare kuma da nuna goyon bayan su akan matakin da Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya ɗauka akan datse duk wata huda da ke tsakanin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma sojojin ƙasar ta Amurka. Kwamitin na UNBB ya bayyana takaicinsa kan yadda sansanin sojin Amurka da ke mazauna sa a Agadez bai taimaka da komai ba wajen rage hararen ta'addanci da aika-aika 'yan bindiga, yayin da dai ƙungiyar ta ce cewa tabbas Sansanin sojojin da ke Agadas babu wani abin da ya tsinana a jamhuriyar Nijar ɗin, domin dai ƙasar ta Nijar ta jima tana fama da matsalar hararen 'yan bindiga da kuma masu ikirarin jihadi, musamman ma dai a yankin Sahel, wanda dai har kawo yanzu dai an gaza shawo kan irin matsalolin da ke faruwa. Ƙungiyar tsoffin 'yan tawayen ta kuma soki yadda aka tilasta wa 'yan ƙasar biyan kuɗaɗen shawagi da jiragen sama Amurka ke yi na tabbatar da tsaro, saɓanin yadda yake wakana tsakanin Amurka da Djibouti. Sannan sun buƙaci gwamnatin sojin da ta gaggauta ba da umarnin ga sojojin nasu tattara nasu ina su su fice da ƙasar ta jamhuriyar Nijar kwata-kwata. Sai dai kuma su dai ƙasar ta Amurka sun bayyana akan cewa suna buƙatar da a zo a zauna a teburin sulhu, domin bai kamata a ce cewa kai tsaye Nijar ɗin ta datse duk wata hulɗa da suke da ƙasar ta jamhuriyar da ƙasar ta Amurka ba, yayin da dai Amurka ne ta bayyana kan cewa tana ba da gagarumin tallafi ga ƙasar ta jamhuriyar Nijar domin daƙile hararen ta'addanci da ke addabar ƙasar. Idan kuma muka garzayo nan ƙasar ta Najeriya, musamman ma dai a jihar Kaduna, inda dai 'yan Shi'a suka bayyana irin yadda 'yan sanda suka kashe musu mutane akalla sama da mutum shida. Jagoran 'yan uwan musulmai a Kaduna da aka fi sani da 'yan Shi'a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim El-Zakzaky, Malam Aliyu Umar Tirmizi, ya shaida wa gidan jaridar BBC Hausa cewa 'yan sanda sun far musu tare da buɗe musu wuta ba tare da wani dalili ba, inda suka kashe musu mutum biyar da kuma jikkata akalla sama da mutum 25 a lokacin da suke gudanar tattakin nuna goyon baya ga Falastinawa a ranar Juma'a da ya gabata, wato jiya, a birnin Kaduna da ke ƙasar ta Najeriya. 'Yan Shi'an dai sun fito ne domin nuna goyon bayan Falastinawa kan irin kisan gilla da Isra'ilawa suke musu. Hakan ne da yasa 'yan Shi'an suka fito nuna tattaki da kuma nuna kin irin kisan gillan da ake wa Falastinawa a jihar Kaduna da ke ƙasar ta Najeriya, wanda kuma jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka buɗe wuta suka kashe musu mutum shida tare kuma da jikata mutum 25. Kamar yadda da ya bayyana, "Muna cikin tattakin lami lafiya kawai sai muka ji ana harbe-harbe a bayanmu. Hakan ya sa muka yi addu'a muka ce kowa ya tafi gida. Ai kuwa kawai 'yan sanda suka ƙara buɗe wuta, inda suka shadantar da mutum biyar da kuma jikkata mutum akalla sama da 25." Mabiya Sheikh Zakzaky dai kan gudanar tattakin nuna goyon baya ga al'ummar Falastinawa a duk Juma'ar ƙarshen watan Ramadan. Malam Turmuzi ya kuma ce a Zaria ma 'yan sanda sun harbe mutum ɗaya, ya kuma yi shahada nan take. Dangane kuma da waɗanda aka kama, Malam Tarmizi ya ce yanzu haka sun haɗa alƙaluma domin tantance yawansu, amma dai sun haƙaƙance cewa a yanzu mutum shida suna hannun 'yan sanda. Sai dai kuma rundunar 'yan sandan jihar Kaduna da ke ƙasar ta Najeriya dai, ta bakin mai magana da yawunta ASP Mansur Hassan, ta ce mutanen sun fito ne ɗauke da makamai kuma suka faro al'ummar gari. Wannan ya sa muka tarwatsa su, sannan mun kama wasu, za mu gurfanar da su a gaban kotu. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna dai ta karyata irin zargin da ƙungiyar 'yan Shi'an suka yi musu akan cewa sun buɗe musu ta da nan take. ASP Mansur Hassan, wanda shine dai kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, ya bayyana akan cewa 'yan Shi'an dai sun fito da wasu makamai ne kuma suka farwa 'yan gari. Hakan ne dai ya sa jami'an tsaron 'yan sanda su ma suka kai ɗauki domin ganin abin bai mummunan haka ba. To sai dai Malam Turmuzi ya ce wannan maganar da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ASP Mansur Hassan ya bayyana ba gaskiya ba ne, kawai dai kanzon kurege ne. Kamar yadda Turmuzi ya bayyana, ya ƙara cewa tabbas mu dai mun fito mata da maza, sannan ƙanana da manyanmu, wato kwanmu da kwarkwatanmu. Ya za mu ɗauki makamai har mu fara yi wa jama'a? Ai wannan maganar hankali ba za ta ɗauka ba. Kawai dai soki burutsu ne kawai dai na rundunar jami'an tsaron 'yan sanda, saboda dai ba sa so a ce cewa sun aikata ba daidai ba. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zakulo muku su a daidai wannan lokacin. Kana dai zuwa an jima dai muna ɗauke da wasu rahotanni da suke faruwa a ƙasar ta Najeriya da kuma irin taɓarɓarewar tattalin arziki tare da taɓarɓarewar tsaro da ke ci gaba da addabar ƙasar. Musamman kuma yadda farashin dala ke ci gaba da ƙara karewa, yadda kuma kayan masarufi har yanzu dai sun gagara saukowa, inda dubban al'umma dai suke ci gaba da kokawa, musamman ma dai a cikin wannan watan Ramadana.